Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau zan yi magana akan yadda za ka rage ma kwamfuta ka shan data. Mutane da yawa suna ɗan kokawa a kan irin yadda kwamfuta suke sassanface masu data. A within a short period of time za ka sai data, dandanan sai kwamfuta ta lamushe ta. To ai ita kwamfuta duniya ce, ba a sake mata data yadda take so, sai irin ƙasashen da suka ci gaba waɗanda suke da public wifi, wanda za ka ga na kyauta ne ko kuma akalla shi subscription ne na rana ko kuma na kwana ko na wani dai lokaci. Kamar yanzu misali, za ka iya cewa ka yi subscription na wata ɗaya. To idan duniyan nan za ka yi downloading, sai ta yi wannan wata ɗayan bata kare ba, ita ba ma a lissafi. To amma mu nan da ake mana lissafin ka ci gig kaza ko ka ci MB kaza ko ka ci kilobyte kaza, to mu bai kamata baka iya saka ma kwamfuta irin wannan dama din ta update. Ita ko da yaushe cikin update take, ko da yaushe cikin update take. Saboda haka da ta ka tashi zaka shiga wannan Window 10 ce, ban san wace window zaka kai kake amfani da ita ba. So idan ka shiga, zaka taba menu ɗinka, sai ka zo nan, sai ka taba settings. Ko ma dai wace window ce dai, ai ka san settings. So zaka shiga settings ɗinta. Idan ka shiga settings ɗinta, sai ka zo sai ka taba wifi, tunda ai usually kana sa computer au kana sa wayar ka ne ka kunna hotspot ɗinta, sai kai connecting da wayar ka au da ita computer ɗinka, kamar yadda ake gani. Gashi ni ma na yi, in an lura kamar is connected. To anyway, sai ka zo sai ka taba wifi. Gashi ya taba maka, ya nuna maka wannan shine wifi setting ɗinka. Sorry, wasu na cewa wifi, wasu na cewa wifi, wasu na cewa wifi. To dai anyway, wifi dai ake cewa, ka'idar kenan. Amma dai zaka iya faɗa yadda kake ka fi so kuma ka ji, tunda dai ba yaren iyayenmu ba ne. Saboda haka ba dole ba ne sai mun uzurta cewa sai an yi daidai. To wannan kenan. Manage non network, sai ka taba shi, sai ka clicking kan shi. Idan kai clicking akan shi, sai ka zo nan wajen, sai ka zaɓi cikin su nan wace ce wayarka ko kuma wace ce wadda kake amfani da ita a wannan ɗinka, wanda kake connecting kuma baka so ana sanface mata data. Let's say wannan ita ce wayarka, to sai ka taba ta. Idan ka taba ta, ka ga abin da ta nuna, sai ka taba properties. Idan ka taba properties, sai ka zo nan wajen, sai ka public ɗin nan, sai ka zo nan wajen set as metered connection, sai ka bar shi a kunne, sai ka kunna shi. In tana sha maka data, za ka same shi a kashe. So sai ka kunna shi. Metered network yana nufin wai metering ne ake yi ma network ɗinka, a kirgawa ake yi: ka ci kilobyte kaza, ka ci megabyte kaza, ka ci gigabyte kaza, ka ci terabyte kaza. So shine ake ce ma metering system, kirgawa ake yi. To amma wanda shi yake da non-metered network, non-metered network shine wanda shi ba a mai lissafin MB, ba a mai lissafin kilobyte, megabyte ko gigabyte ko terabyte ko whatever. Su ba a wannan lissafin, su kuma lissafin kwanaki ake yi masu. Kamar yanzu misali, sai a ce mutum ya yi subscription na shekara. To idan zai zo gidan shi ya kunna wifi ɗin nan, kowa na gidan ya connecting, duk unguwa ya connecting, kawai abinda zai experience sai dai kila yawan mutanen da suka hau ya sa network ɗin shi ya dinga slow, amma dai ba za a iya cinye ta ba sai ta kai wannan lokaci din. To a taƙaice wannan kenan. Da ka kashe din, da ka kunna shi din, to shi kenan, sai kai connecting. Zaka ga da wayanka da kwamfutar ka kusan shan data su ɗaya ne, sai inda ka shiga ne zai ci data ka a kwamfuta. Idan baka shiga ba, bata ma auto background, bata maka update a background. Thank you very much and have a nice day.